بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau a wannan yini na Juma'a, a tsakanin wannan lokaci na Maghrib da Isha, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Yau muna 27 ga watan Jumadal Akhira, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 20 ga watan Yanayir, shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kamar yadda aka sani, zaman nan tafsiri ne na Alkur'ani muke yi, kuma mun tsaya ne a cikin wato Suratul Ma'ida, aya ta 26. Za mu tashi a yanzu haka cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala akan aya ta 27. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين.
To Allah maɗaukakin sarki yake cewa a wannan aya ta 27, watlu alaihim naba abnai adama bil haqq. Ya Rasulullah, ka karanta musu, ma'ana ka labarta musu labarin 'ya'yan Adamu su biyu, kuma labarin da yake na gaskiya ne. Idh qarraba qurbanan, a lokacin da kowanne daga cikinsu ya wato sadaukar da wani abin da ya mallaka domin Allah ya karɓa daga gare shi. Fatuqbila min ahadihima, sai Allah ya karɓa daga ɗaya daga cikinsu, ma'ana sai aka karɓa ma ɗaya, ɗayan kuma ba a karɓa mishi ba. Walam yutaqabbal min al-akhar, ba a karɓa ma ɗayan ba. Qala, shi wanda ba a karɓa mishi nashi ba sai ya ce, kenan kai aka karɓi naka ne aka ƙi karɓar nawa? Kai ka ci nasara, ni na yi aikin banza? To tunda haka ne kuwa, la'aqtulannak, sai na kashe ka. Maganan yanda za a yi a ƙara karɓa maka a nan gaba, in na kashe ka an riga an gama kenan. Ƙala, sai shi kuma ya ce don yin nasiha a gare shi, ai ba kisa za ka yi ba, gyara za ka yi. Innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓan aikin waɗanda suke jin tsoron shi ne ya yi musu sakamako. Ba kisa ya kamata ka ce za ka yi ba, kamata ya ne ka gyara alaƙarka da ke tsakaninka da Allah. In ka yi haka, Allah zai karɓa aikinka. Wannan nasiha da ɗan uwan shi ya mishi kenan, shi da ya ce zai kashe shi. Sannan sai ya ce, amma in zaɓinka kenan na sai ka kashe ni, to ga abin da yake cewa. Na'am.
لئن بسطت إليك يدك.
A ilayya dai.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف أني أخاف
Inni akhafu Allah rabbul alamin.
إني أخاف الله رب العالمين.
Wato farko dai mun ji su biyu ne, Kuma kowanne daga cikinsu yana son ya yi wani aikin da Allah zai karɓa mishi. Shi wanda ya samu dacewa sai ya yi abin da yake son ya sami yarda Allah, ma'ana abin da yake so Allah ya karɓa mishi ɗin, sai ya zaɓi abin da yake shine zaɓin shi. Shi kuma wancan da ya tashi sai ya zaɓi abin da ba shi yake so ba, zaɓin shi ba ne, inda shi za a ba bai so. To abin da za ka ba Allah, sai ka ba abin da yake, sai ka ba Allah abin da yake wulakantacce. To shine sai Allah ya karɓa ma wanda ya zamanto mai jin tsoro, mai kuma kyautatawa wurin abin da yake aikatawa. Shi kuma ɗayan da yake ganin asara ne ya yi zaɓen abin da yake so ya ɗauka ya ba Allah, yana ganin zai tafi ga banza, sai Allah ya ƙi karɓa mishi. Shine da ya ga ba a karɓa mishi ba, amma an karɓa ma ɗan uwan shi, ya ce sai na kashe ka. Shine sai shi yake mishi nasiha cewa a'a, ba abin da ya kamata ka yi ba kenan, ka gyara alaƙar da ke tsakaninka da Allah. Shi Allah yana karɓan waɗanda suke jin tsoron shi ne, yake karɓan aikinsu. Amma in abin da ka doge kenan a kai, la in basatta ilayya yadak, idan ka shimfiɗa hannunka zuwa gare ni, litaqtulani, domin ka kashe ni, idan yunkurin da zaka yi kenan, to ni ma ana bi basitin yadi ilaika, ni ba zan taɓa miƙa hannuna zuwa gare ka ba, li aqtulaka, domin in kashe ka. Me yasa dalilin da ba zan yi kisa ba, ba zan kashe ka ba? Inni akhafu Allah rabbal alamin, domin ni ina jin tsoron Allah ubangijin talikai. Nan ba dawama za a yi ba, amma a lahira za a dawama. To ina jin tsoron in gamu da Allah a ce ni na kashe wani, abin da zai yi min na hukunci shi nake jin tsoro. To wannan abin da ya faɗi mishi kenan. To mun sani a aya ta 27, ma'ana waqsus ya Muhammad ala bani Isra'il. To sai Allah ya karɓa mishi aikin shi, kuma saboda yayi aikin domin neman yardan Allah, kuma yayi aikin ya kyautata shi. Walam yataqabbal qurbana Qabil, Allah bai karɓi sacrifice ɗin da shi Qabil yayi ba. Shine zaka ji ana cewa Qabila ko? To sai Allah bai karɓi na Qabila ba, shine masharrancin. Li'annahu lam yakun taqiyan, domin bai kasance yana jin tsoron Allah ba, shi mutumin banza ne, mujrimi ne shi. To da ya ga an karɓa ma ɗan uwan shi ba karɓa mishi ba, fa hasada Qabilu akha, sai ya mishi hasada. Dama hasada ita inda take aiki, idan Allah ya wani ni'ima, shi mai hasadan zai ga to dan menene Allah zai yi ni'ima ga wani? To kaga da Allah yake yi kenan. Duk mai yin hasada to ba da wani yake yi ba, da Allah yake yi. Shi shine buri, ni'imar da Allah ya ma wani, ni'imar ta gushe. Ba wai shi ya samu ya zama irin ka ba, a'a, ba abin da yake buƙata ba kenan. Bukatar shi tunda shi bai da shi, kai ma ka rasa. Kamar irin inda za ga cewa idan Allah ya hore mutum arziki, ya ɗauki ma'aikata wanda suke samu su ci abinci, su biya ma 'ya'yansu kuɗin magani, su biya kuɗin haya da sauran hidindimu. Ka buɗe wurin kasuwanci don a amfana. Wani lokacin kai kana daɗewa ma riba bai zo ba, kana ɗawainiyan biyan su. To su buƙatar su yanzu suna so ne kai ka dawo irin su ko ma ka fi su. Ba wai shi yana ma buƙata ba, to ina ma ni ma in zama kaman Alhaji, ni ma in zama nan gaba zan dinga sufarin maza ina biyan su suna min aiki, a samu wato kenan a eradicating poverty. A'a, ba shi shine nufin shi ba. Nufin ainihin average talaka na arewa, ɗan arewa, So yake kawai, ma'ana saboda keta ya ji an ce kai ma ai ka dawo irin shi, shi burin shi kenan. Shi yasa za ka ga cewa ba ya zo ya ci arziki ba ne ba, ya zo ne ya rusa arziki. Da yawa haka ake yi. To hasada kenan. Ita hasada a haka take zuwa da keta. Ba buri yake ya zama irin ka ba, a'a, buri yake kai ka zama irin shi, kai ma ka zama baka da shi, da a haɗa a rasa abin da za a yi. To wajibi ne sai an gyara irin wannan. To kaga nan ne ha'inci ya shigo ciki, da ha'inci ya shigo ciki kuma sai talauci ya addabe mu, sai muka rasa samun zaman lafiya. Da talauci ya addabe mu kuma sai ayyukan barna suka yi yawa, sai zamanto cewa kowa yana tsoro. Yanzu so da yawa ma sai dai ka zamanto cewa abin da kake da shi ba kowa da kowa ma za ka yadda ya sani ba. Abubuwan da kake da shi dole ne zamanto cewa kana suturta su, saboda miyagu da suka yi yawa suna nan kusa da kai baka sani ba. In ka buɗa su nemi su cutar da kai ko su cutar da iyalanka. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo da ya kare mu. To li'annahu lam yakun taqiyan, domin bai zamanto mai tsoron Allah ba, fa hasada Qabilu akha, shi Qabila sai ma dan uwan shi hasada. Wa qala, ya ce la aqtulannaka, ni abin da ma zan yi kashe ka zan yi. To duk mai hasada burin shi kenan, shi burin shi ma zai kashe ka, burin shi zai sa ma wata damuwar da ka rasa samun zaman lafiya, ka shiga cikin damuwa. Shi yasa kai ke gani cewa misali zai ce ya za a yi mu samu nasara mu sace matar shi, ya za a yi su samu nasara su sace ɗan shi, a sa shi cikin damuwa, a sa shi cikin tashin hankali. To burin mai hasada kenan. Ko ya za mu samu nasara mu mai cinne, mu cinno mai ma'aikata, in bata samu ba mu cinno mai barayi, ya rasa dai. To burin mugun mutum kenan. To shi kuma Habil, tunda dama mai tsoron Allah ne shi, to wa'azi yake yi, so nake ka tsira. Shine farar da Habil, sai Habil ya maida mai da zance ke, amma farko ka sani, innama yataqabbalu Allahu mimman yakhshawnahu. Duk abin da kaga Allah ya karɓa in ka aikata na aiki, to yana karɓa ne daga wanda suke jin tsoron shi. To ka gyara mana, ka ji tsoron Allah, sai Allah ya karɓa aikinka, ba wani bata lokaci. To shi kawai a'a, ƙarshen ka ya zo. To shi kenan, aya ta 28. Wa qala Habil wa'izan akha, shi kuma Habil ya ci gaba da cewa yana mai dan uwan shi wa'azi, la in madatta ilayya yadaka litaqtulani, idan ko ka mika hannunka zuwa gare ni dan ka kashe ni, la tajidu minni mithla fi'lik, ni ba za ka samu irin aikin ka daga gare ni ba, ba zan yi irin yadda za ka yi ba. Me dalili? Ba idan ban da ƙarfi ba, idan ba zan iya ba. Inni akhsha Allah, domin ni ina jin tsoron Allah, rabbal khalaiqi ajma'in, ubangijin talikai baki ɗaya, shi nake jin tsoro, saboda haka ne ba zan yi irin naka ba. Abin da ya ce mishi kenan. Na'am, sai aya ta 28 da tara kai.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
Yau daga cikin sharrin wato talakan arewa, kamar yanzu masu yin aiki da irin manyan motoci da suke sayan diesel, kaga diesel gashi yana da tsada, mota ce lafiya lau, dama kai wani zubin in Allah ya kawo nasara ga kana ta samun riba, amma in Allah ya kawo jaraba ga kai ne sayan kayayyakin gyara, ga kayan da tsada. To wallahi wani da gangan kawai in ya shiga motan sai ya tafi wani wuri, sai ya tsaya a juya man ya sayar, sai ya kira ka ya ce mota ta lalace, a zuwa ita wahala. Shi ya kasa zuwa can inda zai je a nemi arziki, a je a sauke, a dawo a nemo wani arzikin. A'a, so yake ka dawo irin shi. Wannan muna faɗa ne dan irin aji a gyara. Wani na san zai ce yanda kasancewa ina yin wannan harkan, to saboda haka mu muna samun labarai wurare da dama da yawa daga cikin masu irin wannan harkokin, haka za ka ga ake yi. Ko wani misali in ka ɗauka kana abun nan, inda kana bincikawa za ka ga cewa to zai zo misali yanzu man da ya kamata a sha in na 100,000 ne ya kamata a sha, sai ya cutar da kai a yi tashar na 200,000, ta yi sai an daɗe kafin ka gane ya daɗe yana cutar ka. To da yawa haka ake. Shi dai burin shi sai ka koma baya, burin shi kenan ka zama irin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan shine duk dalilin masifar da take samun mu. Allah maɗaukin sarki ya shirye mu, Allah ya kare mu daga irin wayannan hali na wato mugun nufi. To ga wa'azin da yake mishi, ce inni urid, ni abin da nake nufi shine an tabu abi ismi, ma'ana an tabu abi ismi, ka koma da laifina, Wa ismika, kuma ka koma ka haɗa laifi biyu kenan ni nake maka nufi. Ka ji tsoron Allah, domin ni kaga ba zan mika hannu in kashe ka ba, kai dai zaka miƙa kashe ni. To ni yanzu abin da nake nufi, in dai zaɓin ka kenan, ina so ne ka koma, abin da zai zamanto cewa ka koma da shi ka gamu da Allah, za ka gamu da Allah da laifin duk da na yi da kuma laifin da ka yi a tsakaninka da Allah kafin wannan kisan da za ka yi. In ko kai haka, fatakuna min ashabin nar, shikenan sai ka zamanto cikin yan wuta. Wa zalika jazaa'u zalimin, kuma wannan shine sakamakon da Allah ya yi tanaji ga waɗannan da suke azzalimai. To abin da ya ce mishi kenan, inni uridu an tarji'a hamilan ithma qatli, ni ina son ka koma lahira kana mai ɗauke da laifin kisa na, wa ithmaka alladhi alayka qabla dhalik, da kuma kana mai ɗauke da laifinka na kanka wanda ka aikata kafin wannan lokacin. Wa takuna min ahli nar mulazimiha, da wanda za su lazimci wuta, ma'ana ko da yaushe suna nan ciki. Wa zalika jazaa'ul mutadin, wannan kuma shine sakamakon da Allah ya mai masu ƙetare iya mai wa'azi. Amma za mu ji me ya faru. Na'am.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Amma duk da haka wa'azin bai ji ba, bai ji wannan wa'azin da ɗan uwan shi mishi ba. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, shi Qabil, ma'ana Qabila, ran shi sai ya ƙawata mishi kashe ɗan uwan shi, ya raba shi da duniya. Bayan ran shi ya ƙawata mai, faqatalahu, sai ya kashe shi. Fa asbaha min al-khasirin, sai ya waye gari a cikin masu asara. Yayi asarar duniya kuma yayi asarar lahira, ta inda zai ɗauki zunubai ɓangare biyu, da nashi na kanshi da kuma zunubin nauyin kisan da yayi. To abin da yake nan, sai waye gari yana cikin wato waɗanda suka yi asara. Ai fa zayyanat liqabila nafsuhu an yaqtula akha, sai ya zamanto cewa shi Qabila ran shi ya kawaita mai da ya kashe dan uwan shi, fa qatalahu, ya kashe shi. Fa asba min al-khasirin, ya waye gari cikin masu asara, alladhina ba'u akhiratahum bidunyahum, wanda suka sayar da wato lahirarsu da duniyarsu. Mutane da yawa a yanzu suna sayar da lahirarsu saboda duniya. Mutum kawai ya ce baya wani tanajin abin da zai yi domin gamuwan shi da Allah, da abubuwan da za a yi wanda an gamu da Allah gamuwar babu daɗi. Yana ta yin irin wannan saboda dai duniya ta samu. A kauce ma hanya a aikata shirka, a kauce ma hanya ta hanyar wawure dukiyar jama'a, ta hanyar yin kisa da dai sauran ire-iren waɗannan miyagun ayyukan, ba don komai ba don duniya ta kyau. To kuma ba a sani ba shin yaya abun yake. Kamar yadda na taɓa jin wani labari da wani ya turo min, wani malami ke bayar da labari cewa an yi wani malami da ɗaliban shi suka zo suka ba da labari. Shi malamin masanin ilimin fiƙihu ne, amma yana da tangarɗa wurin sanin ilimi na aƙida. Sai jarabawa ta same shi na ciwo mai tsawo. Shikenan ciwo aka yi ta magani ba a samu dacewa ba. Maimakon ya yi haƙuri ya tuna da annabawan Allah da Allah ya musu jarabawa iri-iri, sai bai kai wannan tunanin ba. Shikenan sai aka ba shi shawara aka ce ai a yi girka ne kawai. Sai shi kuma yake ganin cewa to ai idan an yi girkan ma akwai yiwuwa na in an warke sai ya tuba ya koma ma Allah, bari a yi yanzu girkan. Shikenan ko aka yi girka. A cikin girkan nan da ake yi, kafin girkan ta ƙare ya mutu. To kaga ya mutu a cikin hali na haɗa Allah da wani, na roƙon wani Allah ya mai magani, na bin hanyar wato shaiɗanu domin waye ma kanshi magani, ya mance da Allah subhanahu wataala. To shi yasa wajibi ne a kiyaye wannan. Wasu da yawa suna faɗa irin wayannan hanyar wai don su samu lafiya sai su shirka, ko don su samu duniya sai su shirka, ko don su samu dukiya sai su shirka, ko don su samu mulki. Yanzu mutane da yawa suna nan, yanzu ba ga 'yan takara nan ba, a ko wanda suna nan suna gaya ya ce ai kai ka ɓata kanka lokaci. Ka san me ake jira? Ana jiran kawai 29th May ta yi kawai, kai za a rantsar kawai, kakka ɓata kanka lokaci. Suna nan 'yan siyasa da yawa da za ga cewa ana gaya musu kawai na bokaye, an shiga an duba, a yi mai na dabaru wanda za a nuna mai a ce ai ka ga nan ma kai ake rantsarwa kawai, lokacin kawai ake jira da yayi. To sai ka ga cewa a yi ta yin abubuwa na kafirci da yawa.
Wani ma an ka gaya mai, shi yasa an ka tara wasu 'yan takaran ka gaya musu cewa to ya kamata a yi nazari, wasu su janye wasu, sai ya dinga kallon kai ce kai baka san malam, a zuciyar shi zai ce baka san malam ya gaya min ni za a naɗa ba, kana cewa yanzu in sauka bayan an ce min ni za a naɗa. To duk wannan yana daga cikin masifin, suna daga cikin masifin. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. To sai aya ta 31.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
To shikenan, ya riga bai ji wa'azin da ɗan uwan shi mishi ba, ya faɗa yayi wannan aiki mai muni. To bayan nan yanzu gashi ya kashe mutum, ba a taɓa yi ba, shine na farko da ya fara kashe mutum. To kuma an yi mutuwa ya ake yi duk bai sani ba, yana nan yana tsaye dai ya kashe mutum. To sai Allah maɗaukin sarki sai cikin ikon shi, fa ba'atha Allahu ghuraban, sai Allah ya aiko da hankaka. Ya bahasu fil ardi, wannan hankakan na sa bakin shi yana tonan ƙasa. Li yuriyahu, dan ya nuna ma shi ƙabila, kaifa yuwari sau'ata akhihi, yaya zai wato rufe wato gawar ɗan uwan shi. Abin da ya faru kenan, Allah ya turo hankaka ya nuna mai yanda ake gayi nan, kaga yanda muke in mun kashe juna. Idan muka kashe juna ga yanda muke yi, tunda wannan yana mace yana ƙasa, sai mu haƙa rami mu sa shi ciki mu tuburɗa mu tafi. To wannan hankaka diya nuna mai yanda ake yi. Ƙala shine sai ce ya wailata, ya kai cuna, a ajastu, yanzu ni na zama gajiyayye, an akuna, da in zamanto, misla hadhal ghurabi, irin wannan wato hankaka. Ni yanzu haka na zama kenan, na zama ƙasashe gajiyayye. Fa uwari sau'ata akhi, kuma ya zamanto cewa kenan ba ni da zaɓi, a haka zan yi in rufe gawa ɗan uwana. Abin da ya tada na sani kenan. To hakan da ya gani tun anan, da ya yi da na sani kafin aikin, da ya zama mai tsoron Allah, kuma da da na sanin ta amfani shi. To sai bai yi da na sanin ba a lokacin, sai daga baya fa asbaha minan nadimin, sai ya waye gari cikin masu nadama, ma'ana cikin masu da na sani akan mummunan aikin da ya aikata. Lamma qatala Qabilu akha, a lokacin da shi Qabil ya kashe dan uwan shi, lam ya'rif ma yasna'u bi jasadihi, bai san me zai yi da jikin ba, ma'ana bai san me zai magawar ba. Arsalallahu ghuraban, sai Allah ya aiko da hankaka, ya firu hufratan fil ardi, yana haƙa rami a nan cikin ƙasa, liyadfana fiha ghuraban mayitan, dan ya turbuɗe wato hankaka da yake mushe matacce. Liyadulla Qabila kaifa yudfanu jusmana akhi, dan ya nuna ma Qabila yaya zai rufe gawar dan uwan shi. Fata'ajjaba Qabil, to anan ne Qabila ya mamaki. Wa qala, sai ya ce a'ajastu, yanzu na zama gajiyayye, an asna'a mithla sani'i hadha al-ghurab, in yi irin aikin da wannan hankaka yayi, fa astura aurata akhi, in suturce al'aurar dan uwana. Fa dafana Qabilu akhahu, shikenan bai da zabi, sai shi Qabila ya tona wato rami. Fa dafana Qabilu akhahu, kuma ya turbude dan uwan shi cikin wannan ramin bayan ya tona. Fa aqabahu Allahu bin nadama, Allah yayi mai uquba a nan duniya ta hanyar da na sani. Ba'da raja'a bil khusran, bayan ya riga ya komo ya zama asararre, yanzu kawai mutuwa ta rage, zai je tarar da asara. Yayi asarar duniya kuma zai tarar da asarar lahira. To tun anan kuma sai masifa ta same shi ta mugun da na sani na ainihin wato abin da ya aikata. To wannan abin da yake samun masu yin wannan aiki kenan na kisa, da yawansu irin yadda suke zama kenan. Shi yasa sai suka gwammace su dinga yin ta'amuli da miyagun ƙwayoyi don su dinga kawar da damuwa a ainihin wato riyawarsu. To na'am.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل في الأرض، أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
To shine yake cewa min ajli zalika, saboda haka Allah maɗaukakin sarki ce saboda wannan abu da ya faru a tsakanin wato Qabil da Habil, wanda muka ji labarin yanda Qabil ya kashe Habil. Yace min ajli zalika, saboda haka ne katabna ala bani Isra'ila, sai muka rubuta rubutu na wajabci ga su banu Isra'ila cewa annahu, yanda al'amari yake, man qatala nafsan, duk wanda ya kashe rai, bi ghairi nafsin, ba tare da wannan ran ya kashe wani rai ba, haka kawai aka kashe wani, ba wai ya kashe wani ne aka zartar da hukunci cewa shi ma hukuncin shi kisa ba, aw fasadin fil ardi, ko kuma wanda suke yin ɓanna a doron ƙasa da kowane irin nau'i na ɓanna wanda ainihin wato yake wajabta hukuncin me yi a kashe shi. To wanda duk yake yin wannan, yake yin kisa ko yake yin ɓanna wanda wannan ɓannan hukuncin ta kisa ne, kamar masu yin ta'amuli da irin cocaine da irin waɗannan miyagun hard drugs, wanda akwai wato ƙasashe waɗanda suke in sun kama irin su kashe su ake yi. To in dai ba dalili ne na shari'a ta musulunci wanda ya yarda da a yi kisa ba, duk wanda ya saki ya kashe wani, mun gane ai ko, ba tare da shi wannan ya kashe wani ba, ba tare da kuma yana yaɗa wani ɓanna a doron ƙasa ba wanda hukuncin shi kisa ya kamata a yi dan ya zama darasi da izina ga ire-iren shi. Duk wanda ya haka na yin kisa ɗin ku da sauransu, fa ka'annama qatala nasu jami'a, a wurin Allah duk wanda ya kashe mutum ɗaya kaman ya kashe dukkan mutane ne baki ɗaya. Wannan shine abin da aka rubuta ma banu Isra'il. Aka ce duk wanda ya kashe mutum guda to daidai yake da kaman ya kashe dukkan mutane baki ɗaya. Wa man ahyaha, wanda kuma ya rayar da mutum guda, ya zama sanadiyar rayuwar wani mutum, fa ka'annama ahya nasa jami'a, ladan da Allah zai bashi kaman ya rayar da dukkan mutanen duniya baki ɗaya. Walaqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, kuma duk abin da zai hana musu irin aikata waɗannan miyagun ayyuka na kisa da irin miyagun ayyukan da hukuncin su kisa da ɓanna a doron ƙasa, hakika manzanni sun zo musu da hujjoji da ainihin ayoyi na shari'a da hujjoji sun zo musu da shi. Summa inna kathiran minhum, sannan bayan nan mafiya yawa daga cikin su, ba'da zalika, bayan bayyanan zuwan hujjoji da suka musu, la musrifuna, sai suka zaɓi wato ɓanna. Ma'ana sai zamanto cewa da yawan su la musrifuna, sun zamanto maɓannata. Ma'ana shine zaɓin da suka yi. Ma'ana kenan bi sababi jinayatil qatl hadhihi, saboda sanadiyan wannan wato laifi na ta'addanci wanda ya kai ga kisa. Shara'ana li bani Isra'il, sai muka shar'anta ma banu Isra'il, annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin min qisas, wanda duk ya kashe wani rai ba tare da wannan ran ya kashe wani ba, aka ce hukuncin da za a mai kisasi wanda gwamnati ke ɗaukan nauyin zartar da shi. Aw fasadin fil ardi, ko kuma ba dan wata ɓanna a doron ƙasa ba, bi ayi nau'in min anwa'il fasad, daga kowane irin nau'in nau'i na fasadi, almujibu lil qatl, wanda ke wajabta in mutum yayi a kashe shi, ka shirki, kaman shirka, masu yin shirka, kamar wanda suke yin tsafi. A ƙa'ida ta dokan musulunci, idan an kama mai yin sihiri, irin wannan hukuncin su da a kashe. Wal muharaba, ko masu fashi da makami, in an kama su ba a ƙyale su. Idan mutum ya tuba ne kafin a kama shi ne a ƙyale, amma ba irin kwamacalar da ake yi a Najeriya ba. Mutum ya gama kashe mutane ya ta lissafi, Kuma in an kama su, kamar irin masu 'yan Boko Haram da sauran ire-irensu, in an kama su kuma sai a ce wai za a ɗan yi musu ahuwa, za a koya musu ƙwallo, za a koya musu wani abu na nishaɗi da wasu abubuwa na shagala wanda a cire mai wannan extremism. Babu abin da ke cire extremism sai koyar da addini, koyarwa ingantacce. Amma shagala bai cire extremism, sai dai ma ya ƙara. Dama ai shagalan ne shi. Kamar yadda wani ne, wani yake, wani abokin karatunmu ne yake ba da labari, ya ce wato al'amarin akwai buƙatan a tashi a samar da tarbiyya a cikin mutane. Domin idan ka lura da abin, su wannan ta dalilin da suke samun jama'a, akwai wani babban mutum ne ma'aikaci, ya taɓa faɗawa hannun irin 'yan Boko Haram ɗin, wata 6 ya yi a hannunsu. Abubuwan da ya gani, ko da ya dawo nan sai ya zamanto sun canza mai tunani. Sai yake nuna cewa mutanen nan su so suke a yi aiki da Alƙur'ani, a yi aiki da hadisin Manzon Allah, a yi shari'a. Ya ta duk irin wannan maganganun, in ka zo kai magana da shi ta jayayya. To kaga inda ɓannar take kenan. To shi yasa wajibi ne abin da zai magance wannan koyar da addini, koyarwa ingantacce. To shi wannan abokin namu yake cewa, ya ce to in ka gani su ai za ka ga cewa su yanzu wanda bai sani ba sai ɗauka suna da hujja. Za su ce maka to ai yin karatun bokon nan haramun ne. Dalilin mu na cewa haram, ba ka ganin irin yadda abubuwan da ke faruwa, ga abubuwan da ke biyowa baya? Ya ce sanadiyan yi mafiya yawanci wasu sun koyi shaidanci ne a nan, sun koyi shan giya, wasu a nan wurin ne ta sanadiyan wannan aikin suka koyi cin dukiyar jama'a. Shine in sun zama shugabanni suke kwashe dukiyar jama'a, kuma an mance da Allah, an yi na kaza. To kaga wannan wajibi ne, babu abin da zai magance wannan sai karatu na musulunci wanda yake ingantacce, shi zai maganin wannan. To shi yasa a ka'ida ta addini, idan an kama mutumin da yake fashi da makami, an kama shi ya zo hannu, to babu ahuwa. Idan an kama irin wayannan 'yan tawaye, ba su ne da kansu aka yi munazara da su, aka yi munakasha, aka yi defeating ɗinsu ba. A'a, suna ta yi sai da aka shiga daji sun ga go no go suka ɗaga hannu. A wannan ba, babu wannan. Wajibi ne 'yan tawaye, buga ake ce musu 'yan tawaye, in dai har an kai ga wannan mataki ko kakkashe su ake yi, ba a saurarawa a gare su. Amma inda kafin buga yaƙin ne, idan aka zauna aka tattauna da su, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya yi, ya tattauna da Khawarijawa, suka yi ta maganganu, ya ce to yanzu ku da kuke cewa Ali ibn Abi Talib ya kafirta na abu, ya kawo musu hujjoji, ya ce kun ce an yi jihadi bai kama fursunonin yaƙi ba. Sai ce to yanzu akwai matan Manzan Allah a cikin waɗanda suka zo na Waƙatul Jamal, ya ce za ku iya yarda a kama ta? Waye cikin ku zai iya halattawa, ya halattar da ita a gare shi? Sai suka fara hankalta. To sai ta musu duk waɗannan maganganun, sai aka samu rabin su suka janye daga wannan abun suka dawo. To kaga wannan sai a karɓi tubar su. To amma waɗanda ba su janye ba, sai da aka je filin daga ya sha wuta, sai ya ɗaga hannu ya ce ya tuba, kuma a yadda a ƙyale shi. To kaga wannan wasan yara ne kenan, ba daidai ba ne ba wannan. Duk shine ke kawo matsalolin. To amma matsalar da yake ba a nemi a ce to bari a nemi shawarar malamai, wannan abun ku ya shafa, domin masana su wannan suna tunƙaho da aiki ne suke yi da shari'a ta musulunci. Za su yaƙi dokoki ne na nasara, za su yaƙi dokoki ne na gargajiya, za su tabbatar da dokar Allah. Su a tunaninsu wannan ne abin da Allah ya aiko, kuma wannan ne abin da manzon Allah ya aiko, a tunaninsu ne. To ƙarfi kaɗai ba zai yi maganinsu ba. To sai a yi amfani da ƙwaƙwalwar malamai, a yi amfani da ilimi da hanyoyin duk da za a bi, to sai ga an ci nasara a abin. Amma ba wai dan za a koya musu ƙwallo, za a koya musu wani wasanni, shine zai gyara su, wannan ba zai yi gyara ba. To abin da ake nufi da duk wanda ya irin wannan kisan, fa ka'annama qatala an-nas jami'a, kaman ya kashe mutane baki ɗaya, fi mastawjaba min azimil uqubati min Allah, na abin da ya zamanto wajibi a kan shi, na abin da ya jawo ma kanshi na girman uqubar da Allah zai mishi. Wa annahu man imtana an qatl nafsin haramaha Allah, duk wanda ya hanu gabarin kashe ran da Allah ya haramta, wa ka'annama ahya an-nas jami'a, kaman da ya raya da dukkan mutane ne. To fal hifazu ala hurmati insan, kiyaye alfarman mutum ɗaya, hifazun ala hurumatin nasi kullihim. Duk wanda ya tsare alfarman mutum guda, to ya tsare dukkan alfarman mutane ne baki ɗaya.
Walaqad atat bani Isra'ila rusuluna bil hujaj, lalle ne manzanninmu sun zo banu Isra'ila da hujjoji, wa dalail, da dalilai, ala sihhati ma da'awhum ilaihi, akan ingancin abin da suka kira su zuwa gare shi, min al-imani bi rabbihim, nan yin imani da ubangijinsu, wa ada'i ma furida alaihim, da kuma yin abin da aka farlanta musu. Thumma inna kathiran minhum, sannan mafiya yawan su, ba da maji'in rusuli ilaihim, bayan zuwan manzanni zuwa gare su, la mutajawizuna hududallah, sun ƙetare iyakokin Allah, birtikabi maharimillah, ta hanyar aikata abubuwan da Allah ya haramta, wa tarki awamiri, da kuma yin watsi da abubuwan da Allah subhanahu wata'ala wato ya haramta ga bayi. Wannan kenan, za mu dakata akan wannan aya ta 32, sai kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana mako mai zuwa, za mu tashi kan aya ta 33. Abinda muka faɗi a wannan zama, Allah maɗaukakin sarki ba mu ladan shi kuma datar da mu. Abinda kuma muka faɗi na kuskure, muna roƙon Allah ya buɗa mana hanya wanda zai taimaka mana wajen gane abin da yake daidai da kuma tabbata a kai. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.